Duk duniya za su guji Maryam Yahaya, ba zan guje ta ba. Maryam Keke ta gaya wa Maryam Yahaya a ranar 'yancin Najeriya. Abu ne na al'ada duk ranar zagayowar samun 'yancin Najeriya, jama'a ƙasar kan yi murna a zahiri game da wallafa hotunan sanye da kaya masu launin tutar Najeriya a shafukansu na sada zumunta. Gami da yin taruka da shagulgula wanda ba a bar jaruman Kannywood a baya ba wajen wannan murna, ko ma mu ce su ne kan gaba. Maryam Yahaya na daga jaruman Kannywood da ke raya wannan al'ada duk shekara. Sai dai kash, a wannan shekara tana fama da rashin lafiya, duk da yanzu ta fara samun sauƙi, alhamdulillah. Ƙawarta da suka saba hotuna tare a irin wannan rana, Maryam Keke, ta yi alhinin kasancewar ƙawarta ta bata da halin raya wannan al'ada a wannan shekara. Wannan haka yasa ta wallafa tsoffin hotunan takwararta ta na shekarar da ta gabata, gami da wasu kalamai masu taɓa zuciya. Maryam ta wallafa hoton Maryam Yahaya gami da rubuta cewa, "Barka da murnar zagayowar ranar samun 'yancin kai masoyiyata. Ina son ki har abada. Ko duk duniya za su guje ki, ba zan guje ki ba, domin ke 'yar uwata ce musulma, kuma cuta ba mutuwa ba ce. Kaddara da jarabawa ba ta wuce kan kowa." Sai dai bayan wasu lokuta sai Maryam ta samu ta lallaɓa ta yi hotunan murnar samun 'yancin sanye da kaya masu launin tutar Najeriya, duk da halin rama da rashin ƙarfin jiki da take fama da shi. Ga wasu daga hotunan murnar samun 'yancin kan da aka yi a ƙasar da masana'antar Kannywood ɗin baki ɗaya.
Turka shi, lalle kan bani da sa'a don Ummita ta nuna min rashin da'a.
Ai ƙawata na da matsala mai tama haka ne ka tada hankula.
Ta zuge ni kaman zogale, she look simple because ta sa gele, amma sai da ta gara ni kaman gargare. Kudin makaranta na ta kona, ta ci giza, ta hada da koda. Tana order after order, hankali kwance take ce ma waiter ku hanzarta.
I want chop shawarma, a kawo mun pizza, a haɗo mun with chips and ketchup and a little bit of bama. A ban dambun nama, a kawo mun burger. I no too like fried rice, but zan yi take away for my sister. A kawo cake da ice cream, don't forget to bring coke da catfish. A kawo nkwobi sannan a haɗa da indomie. Cash, kuɗin makaranta na, kuɗin makaranta na, kuɗin makaranta na, kuɗin makaranta na.
Haka in ana neman kamar tuta ta ƙasa, za ka ga an ce Najeriya tutar ta fara da kore. Idan aka ce tambari na Najeriya, misali symbol, za ka ga wato mikiya ce da kuma dawaki guda biyu da kuma black shield, a baƙin silke, da kuma wata silver da take tsakiya wanda yake nuna mana kogin Niger da Benue da kuma confluence wanda yake jikin Lakwaja. To wannan shine symbol na Najeriya. In ka kalle shi kaga wannan mikiya tana nuna cewa Najeriya ƙasa ce mai ƙarfin soja. Sannan in ka duba wayannan dawaki, yana nufin glory, Najeriya ƙasa ce mai mutunci. Sannan in ka duba wannan silver, tana nuna maka Najeriya tana da wa'yansu ƙoramu guda biyu, su ne River Benue da River Niger. Sannan inda ta tafi ta fada shine confluence, inda Niger da Benue suka haɗu suka shiga cikin teku. Saboda haka Najeriya a bakin teku take. Sannan wannan silken baki na gefe da gefe yana nufin Najeriya ƙasa ce mai kyau wacce ake iya noma komai wani irin abu ake so. Wannan shine symbol na Najeriya. Na ce ni a cikin 'yan Najeriya, ni ɗan taɓan Najeriya ne, ɗan taɓan Najeriya ne. Na yadda Najeriya ko me zan yi a rayu a cikin ta mutu ciki. Ba wata ƙasa da za ta ɗauke ni daga Najeriya je mata aiki. Najeriya ƙasar ta ce ta ɗauke ni, iskar ta na sha, na shaƙa, ruwanta na sha, da ita ne karatu, duk abin da ne so ka ba ƙasar da zan musanya ta da Najeriya.